Foster on how to tackle the issues of drug abuse. But we know that drug abuse is one of the key issues that is there in issues of juvenile delinquencies and other crime that is
Naka ne ba shine ka fara shi a rubuta kanin nake ne.
So our coming together is to foster, to chart the way forward, and also to give advices on how to tackle issues of drug abuse in our communities.
Lastly, what is your message to people?
And my message to them is that desist from issues of illegal consumption of illegal substances, because that are all evil of criminality and all other things that you have. Because the commander is here, he has warned, and we're going to swing into action. So it's just a standing warning also to seek our cooperation. My call to them is to adhere strictly for his advice. People should desist, and also particularly the parents, should make sure that they have put their wards in a very, very conducive way to know how to be good members and good citizens.
Thank you so much.
A Najeriya da baki ɗaya. Saboda haka kudurin wannan karamar hukuma tare da haɗin gwiwa na NDLEA, wato jami'in wanda aka ba su wannan responsibility din, da cewa ya kamata su mu kawo mataki, wato yaƙi da muggan ƙwayoyi. Za mu shiga lunguna-lunguna, tabbatar da cewa mun zakulo wannan mutane domin daƙile ayyuka da suke faruwa na wato insecurity, wanda asalinsa shine shaye-shaye da ake yi. Kuma alhamdulillah mun samu jama'a sun zo daga kan sarakuna, kansiloli, jami'an gwamnati, stakeholders, kowa da ya hallara domin jin wannan gargaɗi da tabbatar da haɗin kai da kuma neman goyon baya idan an shiga wannan aiki a tabbatar da cewa ya yi nasara.
To, me a ƙarshe, me saƙonka ga su sarakuna da masu unguwanni?
Sakona ga su shine lallai su gane abin da aka faɗa, gargaɗi ne ko ba gaskiya ba, kuma a gaya wa 'ya'ya, domin nakan ce da muke wato kare 'ya'yayenmu, ba 'ya'yan waɗansu ba ne suke so, a 'ya'yanmu ne da muka haifa, mun san su. Lallai ne dole ne mu tabbatar da cewa mun kawo 'ya'yanmu kuma mun nuna musu hanyar da ya dace. In suka yi laifi, mu ba da su, mu tabbatar da cewa an yi musu hukunci. Wannan shine kawai gargaɗi. An yi gargaɗi, kuma ina tabbatar da cewa Hausawa suka ce idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Wannan shi.